Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu daraja, ne mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Allah ya dawo da mu wannan darasi da nake gabatarwa dangane da tarbiyyar musulunci, wanda wannan shine darasi na 10. Idan ba a manta ba, mun shiga yin bayani akan abin da ya shafi manufofi na tarbiyyar musulunci. Manufa ta huɗu daga cikin manufa ta tarbiyyar musulunci shine samar da halayen kirki ga ɗan adam, wato a samar da nagartattun halaye na ɗabi'u kyawawa na sambarka a tsakanin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce wanda Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Al-Adab al-Mufrad da Imam al-Baihaqi a cikin Al-Adab, akwai Imam Ahmad a cikin Musnad da salsala ingantacciya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna ma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Kadai abin sani an aiko ni ne domin na cika kyawawan halaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta mana hikima da ta aka aiko shi shine ya cika kyawawan halaye. Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari cikin Kitabul Adab ya kawo ta riwaya daga cikin Musnad al-Imam Al-Bazzar, kuma ya nuna tana da inganci, inda yake cewa a riwayan Imam Al-Bazzar ta zo da lafazin inna ma bu'istu li utammima salihal a'mal. Kadai abin sani an aiko ne domin cika kyawawan ayyuka. Wato daga cikin manufa ta tarbiyyar musulunci shine samar da halayen ƙwarai, halaye na nagarta a cikin al'umma, tare da yaƙar miyagun halaye da miyagun ɗabi'u a tsakanin al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Lalle Allah Maɗaukakin sarki yana umarni da adalci, wato a tsayu da adalci. Adalci shine sanya abu a mahallinsa, wato kowa ya tsayu da adalci, tun da kan shugabanni, babban shugaba da ƙananan shugabanni a unguwa ne, a layi ne, a makaranta ne, a wata ma'aikata ne, a ƙaramar hukuma ne, a jiha ne, a mataki ne na shugaban ƙasa, a mataki ne na gidanka, ka zamanto mai adalci. Hakanan a mu'amalarka tsakaninka da 'yan uwanka, mu'amala ta cinikayya ko ta wata hulɗa ta daban, to ya zamanto akwai adalci a tsakanin kai da su, ba ha'inci, ba yaudara, ba khiyana a ciki. Sannan Allah yana umarni wal ihsan da kyautatawa, wato kyautatawa wa ita'i dhil qurba, da kuma bawa makusanta, wa yanha anil fasha, kuma yana hani dangane da alfasha, wato miyagun abubuwa kamar zina da luwaɗi da maɗugo da sauransu, wal munkar, da munanan abubuwa kamar kangarewa mahaifa, saba musu, taka dokokin Allah, kangarewa umarnin Allah Maɗaukakin sarki, wal baghi. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki yana hani dangane da zalunci. Zalunci shine sanya abu ba muhallinsa ba. Dukkan wani nau'in zalunci shari'ar musulunci ta yaƙe shi, ba ta buƙatar shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tsoron zalunci, domin zalunci duffai ne a ranar lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya'idukum, Allah yana gargaɗinku, yana muku wa'azi, la'allakum tadhakkarun, domin ku faɗaka ku hankaltu. Don haka shari'ar musulunci ta zo ta ba da tarbiyya ne ga al'umma, tarbiyya ta nagarta a halayen al'umma, wato duniya a zauna da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u kamar gaskiya, adalci, riƙon amana, sada zumunci, kyautata mu'amala da sauransu. Sannan da yaƙar ayyuka na alfasha, miyagun ayyuka, munanan ayyuka kamar zina, luwaɗi, maɗigo, ƙarya, hassada, ganin da sauransu, duka miyagun ɗabi'u. Daga cikin manufar tarbiyya shine a yaƙi miyagun halaye, sannan a samar da nagartattun halaye. Mu haɗu a darasi na 11. Nake alan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.